Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 34 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Alim da ke karanto muku. Ta ɓangaren sai kuwa da ƙyar suka samu ya dace cikin hankalin shi, aka ƙara mishi ruwa da alluran bacci don hadda stress a ta yake damunsa. A take bacci ya ɗauke shi, ba shi ya farka ba sai washe gari da misalin 12, a daidai lokacin da su Yakumba suka sauka, sai dai ba su karaso ba sai da suka kusan share wata awar. Yana nan kwance cikin azabar ciwon jiki da ciwon da yake fama da shi. Sallah asuba da ke kan shi yake tunanin tashi ya gabatar, sai dai ya kasa hakan. Kasala ce sosai ta rufe shi, a nan kuma take kwakwalwar shi ta fara aiki saboda kwanciyar banza ba abin da yake. Tunanin Shatu ya fara tun daga farkon rayuwarsa har kawo yanzu. Gaban shi ne ya mugun faɗuwa, hankalin shi ya kololuwar tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata. A yayin da tunanin abubuwan da suka faru tun daga auren shi da Zubi har kawo yanzu ba abin da ya manta ko guda ɗaya. Dafe kan shi ya kawai sai ga hawaye yana zuba. Da azama ya miƙe yana fusge ƙarin ruwanin shi, wanda a daidai lokacin likitoci suka shigo da Suleiman da Yakumbo, da sauri suka riƙe shi ana tambayar lafiya, ina zai je, sai dai ya kasa amsa, sai waje ke nuna alamu, wanda hakan yasa suka yi tunanin kwakwalwar shi ta samu matsala, duk da ba wani abin da zai jawo hakan a yanayin jinyar shi da suka duba. Sai dai yanda yake ƙoƙarin fusgewa hawaye na gangaro mishi yana nuna waje yasa suka yi saurin dankara mishi allurar bacci har biyu. A take sulale sai bacci. A jiya zuciya suka sauke suna juyawa ga Yakumbo da ke kuka tana tambayar me ya same shi. Suleiman ma tambayar abin da ke faruwa yayi, inda ɗaya ya mishi bayani da turanci. A jiya daidai zazzaɓi sosai ya kama shi kuma mai zafi wanda ya saukar mishi, amma yanzu ba su da tabbaci, sai dai ganin irin halin da ya shiga za su yi mishi allurar bacci ya zuwa su yi scanning ɗin kwakwalwar shi su ga me yake damun shi. Yana iya kwasar sati 2 kafin fitowar result saboda ana buƙatar taka tsantsan. Godiya suka yi musu kafin suka fice. Ya kumbaje ta ja kujera ta zauna tana hawaye tana mishi addu'ar samun lafiya. Haka Suleiman ma daga ofis ɗinsu aka kama musu ɗakuna biyu na hotel da kuɗin asibiti, inda nauyin Suleiman kan abin da za su ci ne kawai. Ko da ta shigo ta samu baba a haka, da gudu ta je ta kira likita, aka zo aka ɗauke shi aka ɗora a gado suka hau bincike. Cikin bakin ciki suka sanar da ina abin da ya faru, magana ma da ƙyar yake yin ta. Bayan ya farfaɗo nan ta fara neman Zubi dan sanar mata halin da mahaifinta ke ciki. Sai dai ta ji ana mata yaran da ba ganewa take ba, wanda yana nufin waya a kashe take. Ta ajiye waya cikin jimami, gashi ta rasa wayar Zubin. Ta ɓangaren Zubi kuwa 'yan sanda na ganin halin da ta faɗa suka ja ta suka yasar bakin titi. Ba bakin roƙo bare magiya bare kuma tsiwa, sannan ba ta gani cikin hakan ga harshen ta da yake zazzare ya cika baki har ya fito waje yana da lalar da yawo. Ta taba hannayenta ta ji sun koma na kutare. Faduwa ta nan ta fara birgima cikin tashin hankali. Tana buƙatar idanun da za ta kalla hanya har ta je gida ta nemi Saif ko babanta. Tana buƙatar magana saboda ko za ta iya neman taimako a taimaka mata. Tana tsananin buƙatar kafa da hannayenta saboda ta tabbatar in ta zama kuturwa to fa sai dai ta rabu da Saif, dan ba zai iya zama da kuturwa ba. Bare ita da ta aure shi ta ƙarfi da yaji. Hawaye kawai take zubarwa. Kamar kogi haka hawaye yake tata. Bata fara nadamar rayuwarta ba kuwa har yanzu. Bayan sati 2 a yau Shatu ta yi JAMB ɗinta bayan ta sha uban karatu kuma ta tabbatar da ikon Allah za ta ci. Bata ƙara bi ta kansa ba saboda bata damu ba da ya kira ta. Dan kar ya kira da ya kira ta da kar ya kira duk ɗaya, abin da ta sani dai kawai ba za ta taɓa koma mashi ba bayan duk wasu wulakancin da ya mata. Karatu za ta yi, ba magana aure yanzu a cikin bajet ɗinta. Yaranta suna samun kulawar da ya dace daga wurin mahaifanta har ma da mahaifiyarta. Karatunsu ma haka, suna cin mai kyau suna shan mai kyau, ga tarbiyya duk suna cikinta. Hakan yasa kwata-kwata hankalinta a kwance yake. Kwance take tana chatting da Jidda, sai kuma kawai ta kira ta video call, wai tana son ganin Zahida saboda isarta da voice note da ta yi da hira. Nan suka hauyi da uwar da Da yar inda Zaida ta damu a kira mata beautiful ƙawarta, wato Niya. Shati ta ce kar ta damu, za su yi magana anjima, saboda ita yanzu ba za ta iya tashi ba. Da ƙyar Jidda ta kora ta suka fara hirarsu ta ƙawayen da suka shaƙu da juna. Suna cikin hirar kawai aka fusge waya daga hannun Jidda. Wata ankara ba sai ganin Sharif ta yana kallon ta. A zabura ta mike saboda kanta da ba ɗan kwali kalabar da ya Amina ta mata tun last week sun sako har kafaɗinta. Daga ita sai t-shirt da ta kama ta da kuma jeans. Da sauri ta sa mayafi ta rufe kanta zuwa kirjinta kafin ta ce, "Ina yini?" Tunda suka bar Maiduguri ban sake kallo ko jin muryar juna ba, sai dai lokaci zuwa lokaci ta san yana gaisawa da Abba da kuma mama. Ita da yake bai taba neman ta ba yasa ta tattara shi ta watsa shi a kwandon shara kamar yadda ta yi da Sef. Amsawa da lafiya, ina Little Sharif? Haska mishi fuskar shi ta yi na minti 1 kafin ta dawo kanta. Ya ce, "Masha Allah, shafa mun kanshi. Na jikin jam, Allah ya ba da sa'a. Sai an zuma, yanzu lokaci na ne." Ya karasa yana kashe waya ba tare da ya jira jin me za ta ce ba. Murmushi ta saki tana girgiza kai, wato lokacin shi ne. Miƙewa ta yi ta fita falo tana mamakin halin shi na kowane kula. A yau result ɗin shi ya fito. Anti Talatu ta zuba tagumi wacce bata daɗe da sauka ba tana nazari. Ya kumbace ta katse mata tunanin alamun mu je mu ji me za su ce, tunda na ga lokacin da suka ce zai fito yayi. Ko ina Suleiman ya tsaya? Tana rufe baki Suleiman na shigowa, sai kawai suka mike suka fice a tare zuwa ofis ɗin dakta da sabke hannun shi. Zaune suka same shi yana duba, suka shige sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Alhamdulillah, lafiyar shi kalau, insha Allah za mu mishi wata allura. Yanzu an jima da yamma zai farka da yarda Allah." Godiya suka mishi kafin suka fito. Ya kumba ta ce, "To me ya saka shi yin haka?" Suleiman ya ce, "Maybe fa ya dawo hankalin shi, haka nake tunani." Anti Tala ta ce, "Tabbas zai iya yiwuwa, amma na matuƙar tausaya mishi yanda yake son Shatin nan. Yanzu idan ya san ya sake ta, ina zai saka rayuwar shi?" Ya kumba wa karan kanta damuwar hakan ne dankara a zuciyarta. Ba su jima da komawa ba dakta ya shigo ya mishi ya fice, ya tabbatar musu nan da awa 4 insha Allah zai farka lafiya. Aiko dab da magarba ya farka a kasalance, ya buɗe idanuwan shi da suka yi mishi nauyi yana kallon saman ɗakin. Ya kai minti 2 kwance idanuwan shi a kafa saman ɗakin. Abubuwan da ya mata su suke sukar ran shi, har gwara mahaifiyar shi, ita kullum suna tare, kuma me yafiya ce a gare shi a kowane hali, amma Aisha fa, sunanta da ya furta cikin zuciyar shi ma sai da ya ji gaban shi ya faɗi. Ya fi kowa sanin irin zuciyarta. Rasa idanuwa ya sai kuwa hawaye suka gangaro mishi tuna ran da ya saka ta buɗe ga tsohon ciki. Gwarar rashin kawo budurcinta gare shi da ya alkawarin har abada ba zai taɓa nuna mata ko alamu a fuska ba. Sakinta cikin dare ga ciki ba imani, ya kuma kora ta a lokacin da marin da ya mata, abin da ya san ta fi tsana rayuwarta namiji mai duka. Anya zai iya yafe wa kanshi bare har ya iya roƙar gafararta? Yaran shi kawai gani suka yi ya miƙe zaune ya cusa kanshi tsakanin cinyoyin shi. Abin da ya manta rabon da ya sai gashi yana kuka da hawayen shi. Kuka mai cin rai, bakin ciki ya mushi yawa, tsanar kanshi yake ji har ƙasar ran shi. Kawai da kai Suleiman ya hawaye na cika mushi ido yayin da Anti Talakan kukan take ta yashi. Ya kumbace ta miƙe ta dafa bayan tana bubbuga, aiko sai ya jinginu da ita tare da rinsa idanuwa. Cikin rawan murya ya ce, "Hajiya, ta yaya za ta iya yafe min? Ta yaya yarana za su iya yafe min? Me ya hau kaina har idanuwa na suka rufe na aikata abin da na aikata ga Shatu? Na yi zargin ta, na dake ta, na cutar da ita akan abin da bata yi ba. Sannan na sake ta a tsakiyar dare da tsohon ciki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Duk sanda suka yi mishi kuka, ba abin da ya fi ciwo shine ka yi abu ba tare da sanin kayi ba. Ya cutar da mace mafi soyuwa a ran shi bayan mahaifiyar shi cikin rashin sani da sharrin mace irin Zubaida. Sunanta da ya ambata ya sa ya tuna ya baro ta a asibiti. Ba zai taba yafe mata ba, sai dai ba abin da zai mata, sai dai ya sake ta ya danka mahaifinta ta je ita da Allah. Share fuskar shi yana tunanin wani irin haƙuri zai yi idan ba Shatu a rayuwar shi. Ya kuma ce ta share hawayenta ta ce, "Ka yafe min, ni ce sanadiyar duk wani hali da kuka shiga. Na kasa haƙura in yarda da kaddarar da Shatin ta zo da ita. Haka na ja maka abin da har ka mutu ba za ka manta ba." Cikin dashewar murya ya ce, "Ba ki da laifi Hajiya, haka Allah ya kadarta. Hakan rubutacce ne daga Rabbus Samawati.
Ajiyar zuciya ya sauke yana miƙewa daga cikin tefurta cikin sanyi, na wayata? Suleiman ne ya fito daga aljihunsa ya ce, karɓi nan. Ka duba namba asibitin da Zubi take ta kira. Cikin sanyin murya suka gaisa, ya tambaya ina mara lafiya. Nan suka ce sun sallame ta. Suna kiran wayar shi baya shiga, suka yi mishi ƙarya saboda ya kamata su kare kansu. Ta ya patient za ta bar asibiti ba tare da asibiti sun sallame ta ba? Abinda suka sani, tunda tana cikin hankalinta za ta iya kai kanta gida. Godiya ya musu ya kashe kiran bayan ya kira layinta ba ta shiga. Mai gadin ya kira yana tambaya ko ta koma, ya tabbatar mishi bata dawo gida ba. Tsaki yana jefar da wayar, Suleiman ya taimaka mishi zuwa banɗaki. Ya wanka tare da alwala. Komai bai shafa ba, ya saka wasu ƙananan kayan da Suleiman ya ɗauko mishi daga gidan shi. Sallah ya fara gabatarwa cikin nutsuwa, duk da can ƙasar ran shi damuwa ce dankare, hankalin shi a tashe yake. Ko da wasa ya tuna Aisha, ta zai fara shawo kanta, sanin shegiyar kafiyarta da zuciyarta. Allah ya mika wa komai, ya tabbatar in Allah ya yi za ta damu shi, komai fushin da ta yi da shi za ta sauko. Sati biyun nan ya zame wa Zubi kamar shekaru 2 cikin azabar rana da ruwa, ga yunwa da kishirwa. A ranar da abin ya faru da ita, da ƙyar da ƙyar ta iya lulawa ta isa jikin wani gida ta zauna. Ai bata yi sakan ba, mai gadin gidan suka fito suka ci mata mutunci, suka fatattake ta. Tana kuka tana tafiya, gashi ba bakin neman alfarma a kira mata number save. Ba hannun rubutawa, ba fefa, babu biro. Da ƙyar da makyarkyata ta samu wata unguwa da ba mutane cikin wani sabon gini da ake yi ta zauna. Yunwa kamar za ta kashe ta, hakan yasa ta fara jujjuya hannunta ga duk wanda ya zo wucewa sai ta nuna bakinta. Abin tausayi. Da ƙyar wani yaro ya zo wucewa riƙe da take away. Dankali ne a ciki, ganin yadda take yi yasa ya tausaya mata. Ya bata abincin, da sauri ta fusga tana ci hannu baka hannu ƙwarya har tana ƙwarewa. Bayan ta gama ta haɗa hannunta alamun godiya, ya juya ya tafiye shi. A nan ta ci gaba da zama. Yaron nan da ta lura tausayinta ne ya kama shi, yasa kullum zai kawo mata abinci so ɗaya da ruwa a cikin wannan ginin da ba a karasa ba. A nan take rayuwa, ba wanka bare wanki bare kuma sallah. Sai dai zuwa yanzu ta fara tunanin abin da ta yi ne ya dawo mata. Bangaren Shatu, bayan sati 2 ita ma result ɗinta ya fito. JAMB ɗinta ta yi kyau sosai. Abu ne ya kira wani abokinsa da ke rijistara na makarantar, ya roƙi alfarmar sama mata admission. Nan da nan kuwa ya tabbatar mishi ta samu ta gama, tunda dama result ɗin WAEC ɗinta ya yi kyau sosai, ga JAMB ta ci. Ya tabbatar mishi cikin ɗan ɗaukan farko za a ga sunanta insha Allah. Godiya ya mishi suka sallama, murna kamar me haka Shatu take yi. Tana nan suke waya kuma a handsfree Abba ya saka. Godiya cewa Abban tana miƙewa. Cikin yaranta ta je ta baje. Samir yana game a iPad ɗin shi yayin da Yasmin da Arwa ke homework, suna yi suna yi abinsu. Neha kuwa ita ma game ne a hannunta tana yi. Suna ganin ta suka sakar mata murmushi, ita ma murmushin ce tana zama gefen Neha. A tare suka ci gaba da homework ɗin, suna yi suna hira cikin sakewa kamar wani abun bai taɓa faruwa a rayuwarsu ba. Sharif ne ya tsala kuka daga wurin Baba Lare inda Arwa ta miƙe don karɓo shi cikin umarnin mahaifiyar tata. Sai ga ta da Sharif aka faɗa, hannunta riƙe da waya, da sauri ta mika mata, "Mami, ana kiranki." Karɓa ta yi tana ɗaukar kiran ta makala kafaɗarta tana karɓar Sharif da bai bar kukan ba. "Ai kam Sharif baka da haƙuri idan ka ji yunwa wallahi." Muryar shi ta ji yana cewa, "Ai ko ke ce kike jin yunwa ba haƙuri zaki yi ba, bare little Sharif, kara matsa mana da faɗa fa." Dariya ta saki tana cewa, "A'a yaya Sharif, barka da yamma." Kamar yadda ji ke kiran shi ya ce, "Yawwa Aisha, yayinki ya neme ki, tunda ke ba za ki iya neman lambar shi ba, ki kira shi ba." Ta ce, "Ya haƙuri wallahi." Katse ta yi, "Babu komai, karki damu, wannan tsohon saurayin naki ne ya ishe ni da rangwanta da rangwanta. Allah kamar ba namiji ba, amma wata macen ta fi shi abin arziki, ban zarago kawai, duk ya ishe mu da ragowa. Dama yana zagi." Ta magana a zuciyarta, bata ma san a fili ta ba. Ta ji ya ce idan ta kama ba, sai kuma magana tsohon saurayinta. To wane ne tsohon saurayinta? Nan ta waro ido ta ce, Cike da firgici ta ce, "Wai mijin mama, ba dai kai ne ka sace shi ba, ya yi Sarif?" Kwafa ya ce, "An sace shi ɗin. Kin ci sa'a ma da ban kashe shi ba har lahira, saboda ni musulmi ne shi yasa." Ta ce, "Ka yi haƙuri ka sake shi hakan nan, na tabbatar zuwa yanzu ya yi hankali." Haɗin ya ce, "Har yanzu kina son shi kenan ko?" Da sauri ta ce, "A'udhu billahi, Allah ya tsare ni." Lokacin farko kenan da ta ji dariyar shi haka sanadiyar ta so sai yayi dariya kafin ya ce, Zan sake shi, amma har yanzu ban ji na rama miki kwatar abin da ya miki ba. Ban san abin da zan mishi in gansu ba. Allah kila ma na nakasta shi. Kawai hakan zan yi dan na dan ji daɗi. Ka yi haƙuri, da ma ka bar shi zaman shi da matar shi mama ma kawai ishara ne ga masu irin halin shi. Na tabbatar yanzu ma bai ji da baya jin daɗi. Ta Hausawa suna cewa wai barawo a hannun mata. Murmushi ya ce, "Kawai da yake zage mu a wayo." Kallon ne ya take wacce take cewa, "Mami, zan gaisa da uncle." Jin abin da tace ya sa yi murmushi ya ce ya bata waya. Karɓa ta yi ya ce, "Beautiful ne ha." Washe baki ta ce, "Handsome uncle." Dariya sosai yarinyar ta bashi, bakinta kamar Zahida. Nan suka gaisa, tana cewa a kawo mata Zahida. Ya ce insha Allah ranar Monday za su iso. Ihu ta wuyi na murna ta miƙa wa Ismi, ita ma suka yi waya da shi. Ta miƙa wa Samir, shi ma suka gaisa, yana jin daɗin ya kira shi da ƙaramin soja. Arwa ce ƙarshe, ita ma suka gaisa kafin ya kashe wayar shi, nan fa suka kafa hirar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.